بسم الله الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدني لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله jiya ko wancan sati mun kammala suratu Hudin, yau za mu tashi a farkon suratu Yusufa, surar nan shahararra wurin kissa Alƙur'ani, kissa mafi ɗaukan hankali, mafi jan hankali a cikin Alƙur'ani mai girma na tarihi, wanda ainihin akan Annabi Yusufa. Wannan sura ainihin na Yusufa sura ce madaniya wanda aka saukar da ita ainihin a Madina. Tana da ayoyi guda 191, a 291. Tana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. A maudu'in da take karantarsuwa shine tana karantar da at-tawakkalu ala Allah, dogaro ga Allah, da kuma yarda da Allah, da as-siqatu billah, wato tsananin yarda da sakankancewa da Allah kamar da Annabi Yusuf yayi, da kuma ar-rida bil qada, wato yarda da duk hukuncin da Allah ta'ala ya saukar ma bawa ya ɗauka ya runguma, da kuma al-istinaba anil hasadi wal hiqdi wal bagada, da kuma nisantar dukkan nau'i na hasada da kiyayya da kullatan wani a zuci dangane da dukkan neman da Allah ta'ala ya masa. Wannan su ne kaɗan daga cikin darussan da sura take ɗauke da shi gabaki ɗaya. Sannan ta ɗauko wasu abubuwa da yawa na isharori ga mumini, ga musulmi, wanda ya kamata mai da hankali, wanda insha Allah za mu bi su dalla-dalla gwargwadon hali. Ainihin tana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alif Lam Ra, alifun lam ra'un, Allahu alam bi muradihi bi zalika. Allah shi san haƙiƙani mai ke nufi da waɗannan alhuruful muqatta'a, wato yankakun haruffa wanda Allah ta'ala yake zance da su ko yake fara buɗe wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Ka ayatul kitabil mubin, tilka ayatul kitabil mubin, ainihin wancanan ka ayoyi na littafi ne mai bayani dalla dalla, wato Alƙur'ani kenan. Alƙur'ani littafi ne mai bayani dalla dalla. Don haka wannan aya ta zo ta ko sura ta zo ta bayani dalla dalla akan kissa da tarihin Annabi Yusuf alayhi salam. A dalilin saukar da suran, an ce Yahudawan Madina ne suka zo suka samu ainihin mutanen Makka, suka ce su zo su yi tambaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tambaya ta ƙuri, afuwan makiya ce ba madaniya ba, tambaya ta ƙuri akan kamar irin tambayan a tunaninsu Annabi alaihi salatu wassalamu bai san komai game da Annabi Yusuf ba. Saboda haka in ya isa ya gaya musu dalilin da ya sa ainihin Misrawa suka tashi daga Sham suka koma Masar, su Bani Isra'ila kenan. Sannan ya gaya musu dalilin, ya ba su ma kisar tarihin Annabi Yusuf gabaki ɗaya. Sannan su tambaye shi har wa yau, shin waɗannan nukuɗoɗi da suka faru a tarihin Yusuf daki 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 da sauransu, ya gargaya musu abubuwan kamar an masa tambaya ne, tambayan da a tunaninsu cewa bai san komai game da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalamu ba. Sannan tarihin Annabi Yusufa a wurin Bani Isra'ila na daga cikin gwalagwalan ilimi a ilmominsu, na daga cikin ilmoma kamar mafiya tsada, mafiya daraja. Amma har haka littafinsu da Attaura da Linjila duka ba su bayani dalla-dalla a fayyace komai da komai yadda Alƙur'ani ya yi ba.
Sai kasance yadda suke takama da ilimin tarihin Annabi Yusufa a matsayin kissa mafi tsada, mafi daraja a cikin Bible, Old Testament da New Testament, to da Alƙur'ani ya sauka da wannan sura, sai gashi nasu ma kaman kama kame ne. Alƙur'ani sai ba zo da bayani dalla dalla, da abin da ba faɗa ba a nasu Alƙur'ani ya faɗi, da abin da suka ɓoye Alƙur'ani ya bayyana, da abin da aka yi dungu Alƙur'ani ya fito ƙarara ya bayyana yadda yake. To wannan kusan shine silan saukan wannan sura ta Suratu Yusufa. Ainihin an zuwa tutse shugaba alaihi salatu wassalamu ne. Yahudawa ne suka kitsa ma kafiran Makka akan su masa tambayan ƙure dangane da tarihin Annabi Yusufa da dalilin fitan Bani Isra'ila, ainihin bayan sun fita daga Misra sun tafi Sham, an halakar da ainihin Fir'auna kamar yadda muka karanta a surorin baya. To ai sun dawo ƙasar Masar, to me dalilin dawonsu? Dawonsu ƙasar Masar ya kawo wasu abubuwa da yawa da sauransu. To a dunkule wannan shine dalilin saukan wannan sura gaba ke ɗayanta. Allah ta'ala yake cewa nahnu naqussu alayka ahsanal qisasi mimma awhayna ilayka. Mu ne muke kissantar maka da mafi kyawun kissosa ya Rasulullahi, mafi kyawun tarihi, mafi inganci daga cin abin da muka yi maka wahayi ko muka yi wahayi zuwa gare ka na hazal Qur'an, na wannan Alqur'ani mai girma, ko daga cin abin da wannan Alqur'ani mai girma ya maka wahayi, ya zo maka da shi na wahayi kamar yadda muka ambata. Wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin. Lokacin da aka tarihin Annabi Yusuf da rayuwarsa, ai ba ka nan a lokacin ya Rasulullahi. Dan haka ma suka zo suka maka tambayan ƙure, dan ka ce baka sani ba, su ce kai ba annabi ba ne. In dai da kai annabi ne, ai zaka san tarihin annabi dan uwanka. So ba sun zo tambaya ne dan Allah ba, sun zo tambaya ne na ƙure. To Allah subhanahu wataala sai ba da fara ba da bayani dalla dalla yanda ya gaya musu. Bayan kuma ya gaya musu kuma sai kowa ya tsuru tsuru ya rasa yanda zai yi. Kaga da a ce gaskiya suka nufa, to da sai su musulunta, amma haka ba ta kasance ba. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa, na'am.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Na'am, ga kissan nan za ta fara. Yadda kissan ta fara shine iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsu wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Yace ya abati, ya babana, ainihin ni ra'aytu ahada ashara kawkaban, ni na ga taurari guda 11, wash-shamsu wal qamar, da kuma rana da wata, ra'aytuhum li sajidin, na gansu duka sun sunkuya sun gaishe ni sun masajada. Wannan shine ainihin iya wannan aya layi ɗaya da rabi shine mafarkin Annabi Yusufa. Amma Allah subhanahu wataala abin da zai baka mamaki, sai da aka yi shekara 80 ana fassara wannan mafarki kafin mafarkin ya tabbata, shekara 80. Wannan shine mafarkin da Annabi Yusuf ya yi. Kafin Annabi Yusuf ya wannan mafarki, ya yi wani mafarki kafin wannan. Ya yi mafarkin cewa ga wasu ainihin kamar bishiyoyi manya-manya guda 11, amma akwai ƙaramar cikinsu. Ƙaramar cikinsu sai ta tsiro daga ƙasa, tsiro wata sai ta ainihin kamar tuttuɓuke duka sauran guda 11 gabaki ɗaya. Ɗayan ƙaramar ta mamaye dukkan sauran gabaki ɗaya. Ainihin baban sai fassara masa, ya isharantar da shi cewa wancan mafarki na farko yana da alaƙa da wannan na biyun, na biyun yana tabbatar da na farkon, amma na farkon ne na biyun ne wannan ɗin shine abin da Allah ta'ala ambata Alƙur'ani. Sai malamai suka fassara cewa ahada ashara kaukaban, taurari guda 11, su ne ‘yan uwan Annabi Yusuf guda 11. Ashamsu wal qamar, shamsu ita ce rana, ita ce mahaifiyar Annabi Yusufa ko kuma ainihin gwaggwansa. Alqamar shine Annabi Yusufa, ay Annabi Yaqub baban Annabi Yusufa. Ra'aytuhum li sajidin, na ga duk sun kwanta mun sun gaishe ni sun mun sajada. Tabbatuwan sajadan gare shi ba zai tabbata ba sai bayan shekara 80 daga lokacin da aka fara wannan kissa. Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam yana da yanwa guda 11. Mahaifinsa Annabi Yaquba yana da ɗan uwa sunansa Is. Su ƴan biyu ne a cikin mamansu, da Annabi Yaquba da Annabi Is, dukkansu annabawa ne, amma Annabi Yaquba shine mursali. Da suka zo za a haife su, to Annabi Yaquba a zirin haihuwan tagwaye shine a gaba, sai za a fara haifan shi. Sai dan wannan shi ya ce wallahi idan bai bari ya fara fitowa ba, wallahi zai fasa cikin maman duk su mutu, da shi da shi da shi da maman duk su mutu gaba ki ɗaya. Shikenan sai ya ce a to in haka ne ni ba zan yadda aka kashe mana mama ba. Kuma da ƙarshe duk a cikin ciki, duk a cikin ciki. Saboda haka sai ya ce to shikenan kai wuce. Isu sai fara wucewa gaba, sai aka fara haifan Isu.
Maman tana ji, baban ma yana ji. Bayan an haifi Isu shikenan, sai Annabi Yaƙub ya biyo. Ma'anan Yaƙub mai biyo baya, wanda ya biyo baya, shine ma'anan Yaƙub. Daga nan ka samu sunan Yaƙub, wanda ya biyo bayan ɗan uwansa Isu. To da suka fito duniya suna rayuwa a haka, sai ya zamto maman sai ta fahimci cewa Isu bai da tausayi kamar Yakubu, domin ba dan Yakubu ba da yanzu ita ta mutu, da yanzu Isu ya fasa cikin ta shikenan. Sai ta fi son Annabi Yakubu fiye da Isu, saboda ya fi tausayinta, tunda shi ya ce ya jinkirta, ya janye a Isu ya fara fitowa kafin shi ya fito. Ba na haka ba da an yi ragas. Shi kuma Annabi Yaquba sai ga cewa to Isu shi kuma ya fi jarumta, ya fi shi gwarzo ne, namiji ne, shi kuma sai ya fi son Isu. Ita kuma maman ta fi son Yaqub. Haka suka taso gaban mahaifinsu su biyu, kowa yana abin da yake, wannan manomi ne, wannan makiwaci, kamar Kabila da Habila. Annabi Yaquba bayan ya yi ainihin Annabi Ishaqa, afwan, na kiran Annabi Yaquba, Annabi Ishaqa nake magana. Annabi Ishaqa bayan ya yi rayuwa mai tsayi, gab da zai koma zuwa ga Allah, shikenan. Da musu annabawa dama idan za su yi fati sun san lokacin wafatin su, kuma Allah yakan ba su wata addu'a yar gwal guda ɗaya ko biyu. Kowane annabi ya danganta da yadda Allah ta'ala ya masa da kuma irin alaƙarsa da Allah. Shikenan Annabi Yaquba, Annabi Ishaq afwan, sai aje wannan addu'a tashi. Can lokacin da ya ga ya kusa wafati, sai ya kira Annabi Isu kenan. Sai ce, "Isu, eh, ka je, tun da kai mafarauci ne, ka je ka farauto min naman daji mai kyau. Bayan ka farauto min shi, ka je ka yanka. Bayan ka yanka, ka soya, ka kawo min in ci a matsayin hadiya. Zan maka addu'a ta gari." Shikenan sai malamai suke cewa wannan yana nuna cewa duk ɗan da ke neman albarkar ubansa, to ko mai kuɗi ne ya masa hidima in yana son gamawa lafiya, in kuma yana son albarka. In ba haka ba, sai dai ga tauraron kuɗin ya tashi, yana je yana gani ya koma kan ƙanin shi, ko ya koma kan wani ɗaki, idan wancan ɗakin suna da wannan sirri. Sannan daga nan ne malamai suke cewa iyaye mata ya kamata su dinga koyon irin wannan ilmoma, cewa su dinga sa 'ya'yansu suna ma iyayensu maza hidima don neman albarka, su yi musu, su yi iyayensu maza, ko da ko masu hali ne, ko ya suke. To ballantana kuma uwa uba a ce maluma ne, to sun fi cancantan irin wannan saboda neman albarkar ilimi da kuma gadon sirrin ilimin da ke tare da su. Ga dai wannan annabi ne, amma bai yadda ya ba ma ɗansa sirri na addu'a ba, sai da ya ce ya je ya kawo masa wani abu sannan ya yadda. To sai mahaifiyansu sai ta ji, shi kuma a tunanin shi ai uwarsu ce duka, ba za ta kishi akan kowanne ba. Amma shi ya manta cewa kuma ya kishi akan Isu, bai ce Yakubu ya je kawo ba, saboda ya fi son Isu. Ita ma sai ce to bari ta nuna mishi tana son nata, ta fi son Yakubu. Tana fita a ɗakin sai dai ta sami Yakubu, sai ta ce, "Kai maza maza kafin ɗan uwanka Isu ya dawo, ka je ka farauto naman daji, ka yanka, ka soya, ka kawo baban ku, zai maka addu'a." Shikenan Annabi Yakubu ya bazama, ya je daji ya samo naman daji wanda baban shi yake so, ya kawo gida ya soya. Bayan ya yanka ya soya, ɗauko. To da zai zo wajen Annabi Yakubu, tun da shi ba mafarauci bane, ba makiwaci bane, kai ba mafarauci bane, sai ya samu ainihin akuya ya yanka, sai ya je mai fatanta, sai ya lulluɓa a jikin shi, irin kayan da Isu yake sawa kenan. To da ya zo wurin baban, to baban dama lokacin girma ya kama shi har ma baya gani. Da ya zo ya gaida baban, shikenan sai ce, "Baba, ga naman na kawo." Sai shafa jikin shi haka, sai ce, "Kayan jikin dai na Isu ne, amma ƙanshin ba na Isu ba ne." Ya gaya masa. Sai shiru, bai ce komai ba. Sai ce, "To amma ba komai, tunda dukkan ku 'ya'yana ne, kuma ka riga shi, bari maka." Sai gane maman ne ta gaya mishi, sai bai ce komai ba. Sai ce, "Bari maka addu'a." Sai karɓa, sai dafa kansa, sai ce, "Ina maka addu'a Allah maka arziki, ya tabbatar da annabta da risala a cikin zuri'arka." Shine dama addu'a. Zai roƙa masa menene? Zuri'a ta gari, annabawa a cikin zuri'ar su ya kasance su fito a cikin 'ya'yan shi, saboda su kenan 'ya'yan guda biyu wanda ya haifa. Can bayan ya fita, ya amshi addu'a ya fita, sai ga Isu ya zo, shi ma da nashi soyayyen naman. Da Isu ya zo shi, a ya haka? Sai ce, "Baba, ga nama na kawo." Sai ce, "Sabaka ka akhuka, dan uwanka ya riga ka, amma karka da kai ma zuwa maka wata addu'a, kai kuma Allah ya baka albarkan zuri'a masu yawa." Shikenan sai malamai suke cewa duk mutanen Turawan nan, Rome, kasan a yankin Asian countries Babu wai ainihin babu da Rome da su Italy da su Paris sannan da su kaza kaza, har tura wurin Portugal ɗin nan, duk an ce zuri'ar Isu ne. Sannan Allah baka zuri'a masu yawa da ƙarfi, sai zama su 'ya'yansa sun gaji ƙarfi da yawa. 'Ya'yan Isu kenan sun cika duniya. Kusan ma ana ganin a zamanin sai da 'ya'yan Isu zuri'arsa suka kasance su ne kashi 1/4 na yawan mutanen duniya a lokacin. Shi kuma Annabi Yakuba sai suka taso a haka, sai Isu yana jin haushin Yakubu saboda wannan abun, wannan yankan baya da ya masa. Ya manta shi ya masa yankan baya a ciki, ko ba haka bane? Ya hana shi fitowa, ya riga shi fitowa, ya ce za a fasa cikin mama idan kaza kaza. To bayan sun ci gaba da rayuwa a haka, gab da Annabi ainihin Isa haka ya ga zai wafati, sai ya ce ma mahaifiyar ainihin annabi, mahaifiyarsu su biyu, sai ya ce mata, ko ki ɗauke Yaƙubu ki koma da shi garinku can, gidanku Sham kenan. Ita 'yar Sham ce. Sai ce to ki ɗauke Yakubu ki koma da shi danginku, dangin maman shi kenan, ya rayu a can, ina tsoron kar Isu ya kashe shi, kwatankwacin abin da zai faru tsakanin Kabila da Habila, saboda wannan abin da ya masa na ya masa yankan bayan addu'a, shi kuma ya manta masa yankan bayan fitowa. Maman sa ce to babu komai. Sai ta ɗauke ainihin Annabi Yaquba ta kuma da shi can dangin mamansa kenan. Shi kuma Annabi Isu ya ci gaba da rayuwa ainihin anan a nan inda suke rayuwa tare da mahaifiyarsa, har babansu Annabi Isa haka yi wafati kuma zuwa ga Allah. To bayan ya fata kuma zuwa ga Allah, Annabi Yaquba sai koma can, sai rayu a can. Da ya rayu a can, sai zama ya kama shi a can. Da zama ya kama shi a can, shikenan. To kanin maman shi ko wan maman shi, kamar yadda wasu faɗa, an dai ce kawai hal kanin maman shi ko maman shi yana da 'ya'ya guda biyu, akwai Rahila, akwai ainihin Layya. Sai yana son Rahila, Layya ce babba, Rahila ce karama. Sai yana son Rahila, sai ya nemi aurenta, ya sa a nema masa aurenta, tunda kanin maman shi ne. Sai ce ba zai ba shi aurenta ba sai ya kawo kuɗi, kamar sadaki kenan. Sai ce shi bai da kuɗi. Sai ce to shikenan. Shi ma makiwaci ne, wan maman nashi. Sai ce za ka mun kiwo tsawon shekara 7 a matsayin sadaki. Sai ce easy. Ya kiwo shekara 7. Bayan kiwo shekara 7, da ya tashi auren masa da ya, sai bai aurar masa da Rahila wacce yake so, sai aurar masa da Layya. Ran da aka tare, ya shiga ɗaki ya gana da ita, suka sadu da juna, shikenan washe gari sai ya zo, sai je wurin maman nashi ko in ce kawun nashi, sai ce kawo baka kyauta mun ba. Ya ce me ya faru? Sai ce ba matar da ba wacce ne ma ka bani ba, ni kuma wacce ka bani ba ita nake so ba, wacce baka bani ba ita nake so. Sai ce to su kuma a dokansu ba a aurar da karama alhalin babba tana nan, shine dokan danginsu. Saboda ya aurar masa da babban ainihin, saboda ainihin shine a ka'ida ta za mu aure. Sai ce to amma tun da haka ne, in kana son karama ka ƙara yin wani kiwo na shekara 7, sai haɗa maka duka guda biyun, saboda al'ada addinin su babu haramcin haɗa mata biyu. Addinin su babu haram, a shari'ar lokacin babu haramcin haɗa mata biyu, kamar da aka ta haɗa ainihin yan uwan juna a cikin 'ya'yan Hawwa'u, aka dinga haifan tagwaye ana haɗa su aure, har aka zo rigima akan Kabila da Habila, daga nan ne aka samu farraka alal misali. To a shari'ar su Annabi Yaquba ba da Annabi sai haka babu haramcin haɗa yan uwa biyu a matsayin mata kishiyar kishiya. Sai ce ya yadda zai kiwo, sai ƙara kiwon shekara 7, shikenan sai auren masa da Layya kamar yadda ayi Rahila kamar yadda ya abun nan. Shikenan sai haɗa su yan uwa biyu, ya da kanwa, duk matan shi. To da tashi zuwa, sai Rahila sai ta zo da baiwa, ita ma Layyi sai ta zo da baiwa. Dama da ana haka. Kuma bayin sai aka ba su kyautan, aka ba shi kyautan bayin duka a matsayin duk zai yin sadaka da su, duk sai ya riƙe su. Kaga akalla yana da mata yanzu huɗu kenan ko, biyu mata biyu bayi. Sai ya ci gaba da rayuwa da su a haka. To Rahila, Layya ita ce babba, sai ta haifa masa maza guda shida. Akwai Yahuza, wanda shi muke cewa Yahuza, amma asalin sunansa Yahuda ne, ba za ba ne, da ne Yahuda. Sannan sai Raubil, sai Shamun wanda muke ce masa Shamuna, sannan sai Lawi. Lawi shine kakan Annabi Musa. Annabi Musa dai da ka sani, Lawi shine kakansa. Wannan sune zuri'o'in Bani Isra'ilan gabaki ɗaya, ainihin Lawi, sannan sai akwai Raubun, sannan sai Yashjar. Wannan su ne yayaye guda shida wanda ainihin Rahila, wanda Layya ta haifa. Sai bai wata ta haifi 'ya'ya guda biyu, ta haifi Dan da Naftali. In ka haɗa waɗannan guda shida, waɗannan guda biyu, guda nawa kenan? Guda takwas. Sai kuma ita Rahila ita ce ainihin wacce ake so.
Sai ta haifi ainihin mata guda biyu kaɗai, 'ya'ya guda biyu kaɗai. Sai ta haifi Annabi Yaqub, Annabi Bunyamin ɗan uwan Annabi Yusufa, da kuma ainihin shi Annabi Yusufa ɗin. Ta haifi mata guda biyu kenan, ta haifi maza guda biyu kenan. Sai baiwarta sai ta haifi maza su ma, akwai Jad, akwai Ashir. Idan ka haɗa da waɗancan, wancan ta haifi maza shidda, baiwarta maza biyu, wannan ta haifi maza biyu, baiwarta maza biyu ta ma, guda nawa kenan gaba ki ɗaya? Guda 12 kenan. Waɗannan su ne ‘'ya'yan Annabi Yakubu guda 12, su ne dangin Bani Isra'ilan da yanzu a fara tarihinsu. Ina fata mun fahimta da kyau. Ba Alƙur'ani ya gaya mana cewa menene kad alima, menene, fanfajar min isnata ashar aina kad alima kullu unasin mashrabahum ko? Wannan isna ashar aina ai idaniyar ruwa 12 da Annabi Musa yadda kisan da ya fitar da idanun ruwa guda 12, kad alima kullu unasin mashrabahum, kowane kabila sun san mashayarsu. Ai su ne waɗannan kabilun. Yanzu kowane mutum ne a nan su ne kabilan nan guda 12 na Bani Isra'il. Duk in ka zana rigimar Bani Isra'il, to wannan kaji asalin Bani Isra'ila. Shi Annabi Yakubu shine Isra'il din, ma'ana Isra'il Abdullah, bawan Allah. Su kuma Bani ana nufin ‘'ya'yansa, shine Bani Isra'il, ‘'ya'yan Isra'ilu, ma'ana ‘'ya'yan Annabi Yaquba, su ne waɗannan guda 12. To duk rigimar da muka yi ta yi na Bani Isra'ila, Yahudawa da kake ji da kaza da kaza da Turawan nan, to duka kaji asalin tushen su, kaji su guda 12 gabaki ɗaya. To kowanne waɗannan guda 12 da abin da ya gada. Wani ya gaji ilimi ne, wani gidansa an gaji annabta, wani gidansa an gaji ƙarfi da sadaukantaka, wani gidansa aka gaji hukunci da hikima da alƙalanci, wani gidan sai aka gaji ilimi, zanzal ilimi, amma ba annabta. Wasu sai aka gaji ainihin shugabanci, yawanci za a yi sarakuna a gidansu ake sarakuna, kamar ainihin zuri'ar Annabi Yusufa kenan, su yawanci gidansu sun gaji sarakuna ne. Zuri'ar Lawi sai su gaji annabta, daga nan su Annabi Musa suka fita da sauransu. To haka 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 kajin da abin nasu ya tafi gabaki ɗaya. Wannan su ne ainihin waɗannan dangoga guda 12 kamar yadda muka ambata gabaki ɗaya. Ga su ne yanzu tarihi zai kaɗa a kansu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Shi Yahuda shine kamar mafi hankali, shine babba a cikin su gabaki ɗaya, kamar shine ainihin awsatuhum ɗin nan da Alƙur'ani ya ce mana qala awsatuhum, wani tsaka tsakin mai tunani a cikin su, mai hankali cikin su, sai ya ce la taqtulu Yusuf, kar ku kashe Yusufa. To shine Yahuda din wanda muka fara kiran sunansa, kakan Annabi Musa, shine wanda ya ba da shawara kar a kashe Yusufa, a jefa shi a tsohon rijiya, haka haka da sauransu. To a taƙaice waɗannan dangoga su ne. To wannan dangoga sun ci gaba da rayuwa ainihin a matsayin Annabi Yusufa. To bayan sun ta a matsayin 'ya'yan Annabi Yaquba, bayan sun taso a gaban Annabi Yaquba, ran da aka kissanta wannan mafarki, to Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam da waɗannan mata nashi guda biyu kamar da muka ambata, da wannan bayin yanzu ga sunan a gaban shi. Kar mu manta ƴan uwan juna ne, uwa ɗaya uba ɗaya, matayen ma nashi. Su kuma bayin, su kuma ainihin bayin mata ne, amma duka a bashi. To ran da Annabi Yusuf ya wannan mafarki, ya gaya ma baban cewa baba, ga mafarkin da ne, gashi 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 da sauransu. To ainihin ita mahaifiyarsa ta rasu ranar naƙudan ƙaninsa Bunyamin. Ta haifi Bunyamin sai ta rasu. Ita mahaifiyar Annabi Yusuf kenan. Saboda Annabi Yusuf yanzu ya taso bai da uwa a gidan. Da shi da ƙaninsa ainihin Bunyamin ba su da uwa. To duk da cewa kaga wata ce uwa da uba ɗaya, amma wannan kishin yana nan a zuciyarta. Ran da Annabi Yusuf ya faɗi wannan mafarkin, to ita ce a ɗakin baban ta ji. Sai Annabi Yaquba sai ya gaya ma Annabi Yusufa, to kar ka yadda ka ba ma ƴan uwanka labarin wannan mafarki. In ka ba su labari, za su maka makirci, za su maka kaza kaza, za su nemi su halaka ka. Saboda shi ya san fassara mafarkin, ya san ƙarshen da abin zai kasance. To already ita maman ta riga ta ji, sai ta tara ƴan uwanta duka, ƴaƴanta duka, da ƴaƴanta da wanda ma ba natan ba, ta tara. Sai ta ware guda biyu ne kaɗai ba su a ciki, daga Annabi Yusuf sai ɗan uwansa Bunyamin. Sai ta tara su, sai ta ce to ƙaninku yayi mafarki, saboda shine yayan Bunyamin, Bunyamin ne auta, Annabi Yusuf shi ke bin auta a yayin duka gabaki ɗaya. Sai ta ce to ƙaninku yayi mafarki, ga kuma ma'anar mafarkin, ga abin da yake nunawa, yana nuna cewa Allah zai ɗaukaka shi a kanku, zai zama kaza, zai zama kaza. Har ma mafarkin ya tabbata da yiwuwar cewa zai iya mulkan ƙasa ko zai mulki gari gabaki ɗaya, zai zama sarki, zai zama annabi, zai zama sarki, kuma har ma kila sai kun kwanta a gaban shi wata rana. To daga nan sai hasada ta motsa. To wancan san Da shi Annabi Yakubu yake ma Rahila, ya bi zuciyarsa, ya bi jinin shi. Sannan wannan sun da yake ma Rahila ya bi shi ya bi Annabi Yusuf da Bunyamin. To daga nan sai yana tasirantar da Yusufa a zahiri kamar tun da bai da uwa, bari ya ja shi kusa da shi ko, amma a baɗini wancan san da yake maman shi ne shine ya tabe, tun da dama can ba layya ya nema ba, Rahila ya nema, ita so aka bashi layya, sai haɗa guda biyu bisa ga maneji kenan alal misali. To sai kasance yana tasirantar da Annabi Yusuf akan su gabaki ɗaya. Yusuf bai zuwa kiwo, bai nisa da shi, yana kwana tare da shi, gashi gashi da ya ce ihin, to shikenan. An ce har ma wata rana yana da saniya da mijinta, ko in ce saniya da yaronta. Yaron kullum saniyar ta haife shi bata daɗe ba yana shan nono. To wannan saniyar nonon ta kaɗai ake tatsa ma Annabi Yusuf yana sha. Saboda tsananin so da yake ma Annabi Yusuf, sai yasa aka yanka wannan ɗan, saboda yana tsotson nono, yana hana Annabi Yusuf shan nono da yawa, samun madara da yawa. Malamai sun ce wannan abin da ya raba wannan ɗan jaririn sa da uwarsa yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya kishi, ya ce kai ma sai na raba ka da ɗanka, kai ma ka ji inda daɗi. To wannan dai daga cikin kuma duk malamai sun kawo ɗan abubuwa duka gaba ke ɗaya. Tafsir Tabari ya kawo, Imam Al-Qurtubi ya kawo, Imam Suyuti ya kawo, Ibn Kasir, duk sun kawo waɗannan kisoshi duka a cikin tafsirin su gaba ke ɗaya. Saboda wannan malamai suka ce wannan na daga cikin abin da yasa Allah ta'ala ya kaddara raba shi da Annabi Yusufa, dan ya ɗanɗana yanda ya raba wannan saniyar da ɗanta, yanda ta ji zafi, shi ma Allah ta'ala ya ɗanɗana mishi wannan zafin da ta ji, ya ɗan je ya gane cewa kaza kaza da sauransu. Wannan alaƙar bawa da Allah ne, ba a kallon wannan a matsayin kaza kaza. Su bayan Allah akwai wani ibara da suke cewa ainihin sayyi'atul abrar hasanat, menene, hasanatul muqarribin sayyi'atul abrar, wato bayan Allah kusantattu idan suka aikata aiki wanda a wurin kanan kannin bayan na kasan bayan Allah kamar shine kololuwar daraja, to a wurin manya-manyan bayan Allah shi kuma sabo ne a wurin su. To wannan abin da ya na cewa kaga halal ne yanka dan maraki, halal ne, halal ne, kaza kaza, amma saboda ainihin shi bawan Allah ne, annabin Allah ne, Allah sai da ya kishin wannan aiki, dan me ba zai ji tausayin wannan uwar ba, ba zai ji tausayin wannan dan ba, ya iya yanka dan ya raba su da uwar, uwan tana matuƙar san shi. Saboda Allah ta'ala sai ya ce to sai ne maka ladabi da wannan abin da ka aikata, dan kai ma ka ji abin da wannan uwar saniya ta ji. Shi kuma Annabi Yusuf an ce wata rana yana kallon madubi, da ya kallon madubi sai ya ga kyan shi ya kai kyau, sai ce kai, da ni bawa ne to da sai duniya ta taru wurin kuɗin da za a siye ni, saboda jin wannan ganin kan da yi. To shi kuma malamai suka ce shine Allah ta'ala shi ma sai ya masa ladabi da wannan abin da ya aikata. Jin haka da yi da raya haka dai a cikin zuciyarsa, da shi bawa ne da kuɗin da za a saye shi sai duniya ta taru wurin ganin yawan kuɗin saboda tsananin kyan shi. Sai Allah ta'ala ce to shikenan, bari mai da kai bawan ƙarfi da yaji, kuma a sai da kai da kuɗi ɗan kankani, sisi 20 aka sai da shi, sisi 20, dirhami 20. To wannan dai yana daga cikin ainihin abin da bayan Allah suka kakkawo, duk an kawo na ake na tarihi. Saboda haka yanzu kai tsaye mun fara karanta ainihin fassarar mafarkinsa. Ya yi mafarki, ya ga taurari guda 11, ya ga rana da wata duka sun baje sun masa sajada suna gaishe shi. Wannan shine abin da Annabi Yusuf ya gani kuma ya gaya babansa. To baban sai mu ce masa mene? Na'am.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Na'am.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
To, baban sai ya ce masa ƙala, ya ce ya bune, ya kai ɗana, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, kar ka karanta wannan mafarkin ga ƴan uwanka, wallahi za su yi maka makirci, za su yi maka hasada mai ƙarfin gaske. Na shaitan lil insani aduwwun mubina, lalle shaitan ga ɗan adam maki ne mabayyan. Bisa ga wannan ni'imar da Allah ta'ala ya haska maka a mafarki wanda zai tabbata idan yawan suka je za su yi hasada, za su nemi halaka ka, za su nemi kashe ka, duk yanda za su yi za su yi, domin shaidan zai raya musu wannan, zai shiga cikin zuciyarsu, su ga sun kawo da kai, sun ɓadda kai, kawai an huta. Saboda haka kar ka gaya ma kowa. To amma in shuka idan menene makwarwa, maman su ta riga ta ji. Saboda haka ainihin har ma mutane suke cewa wa shamsu wal qamaru ra'aytuhum li sajidun, ita ranan ita ce maman. Sai malamai suke cewa ai maman ta mutu tun yana ƙarami. Sai aka ce ita wannan wanda ake magana da ita a matsayin maman, kishiyar maman, yar uwarsa, Yan mahaifiyarsa ita ce a matsayin maman, domin ran da mafarkin zai tabbata da ita da mijin duka haka zo suka kwanta a gaban shi, shi kuma yana kan kargar mulki. Hakan sai da ya tabbata kamar yadda ainihin za mu je wurin insha Allah. Na'am.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث.
Na'am.
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Na'am.
إن ربك عليم حكيم.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayani dalla dalla, ya ce wa kazalika, hakan nan Allah ya tsara, yajtabika rabbuka, Allah ta'ala zai zaɓe ka akan yan uwanka, sannan zai zaɓe ka a cikin mutanen duniya, sannan zai zaɓe ka duniya ta karanta tarihinka ta san ko kai waye a cikin annabawa. Wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadisi, sannan Allah ta'ala zai sanar da kai ilimin fassara mafarki. Wannan na daga cikin mu'jizar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wannan ilimin na fassara mafarki. Wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba, sannan zai cika ni'imarsa akan ka, ainihin sannan zai cika ni'ima akan iyalan Yaqubu, su ne ɗan uwan nan naka guda 12 nan da muka ambata har da kai, to sauran 11 duk da abin da suka yi, Allah ta'ala zai cika ni'imarsa akan su, domin daga ƙarshe bayan duk an gama fim ɗin gabaki ɗaya, to za su kaza kaza, zai ce ya yafe musu, la tasriba alaikum al-yawma, daga yau babu bakin ciki akan ku, babu damuwa, abin da kuke na yafe muku, Allah ta'ala kaza kaza. Allah kuma ya cika musu ni'imomin su na cewa su ƴaƴan annabi ne, har ma su malamai suke cewa dukkan su annabawa ne gabaki ɗaya. To Allah ta'ala yake cewa zai cika ni'ima a kanka da kuma iyalan Yakuba, kama atammaha ala abawayka min qabl Ibrahim wa Ishaqa, kamar da Allah ta'ala ya cika wannan ni'imar akan ainihin iyayenka guda biyu kafin ka, shine Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa. Annabi Ibrahim kakanka ne, ainihin Annabi Ishaqa shine ainihin baban kakanka kai, Annabi Ishaqa shi kuma shine kakanka, kai kuma dan Annabi Yaquba ne. To Allah ta'ala zai cika muku ni'ima. Inna rabbika alimun hakim, lalle Ubangijinka ya Yusufa alimun, masani ne, hakimin, gwani ne. Wannan kaga tun yanzu Allah ta'ala ya riga ya sanar da shi duk abin da zai faru, ya riga ya san cewa sai an kai gaci dole, saboda Allah ta'ala ya riga ya faɗa tun a farkon ayan gabaki ɗaya. Na'am.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayani, ya ce laqad kana li Yusufa wa ikhwatihi ayatin lis-sa'ilin. Allah ya ce tabbas dangane da sha'anin Annabi Yusuf da labarinsa da shi da yan uwansa akwai ayoyi masu yawa lissa'ilina, ga masu tambaya cewa ya wannan abin ya kasance, ya akai kaza, akai kaza. To duk ma mai tambaya, in ji Allah, to ya saurara ya ji ta amsoshin tambayoyin shi dalla dalla akan Annabi Yusuf da yan uwansa gabaki ɗaya. Na'am.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Na'am, Allah subhanahu wataala sai ce to gashi nan, iz qalu la Yusuf ahabbu aw akhuhu ahabbu ilayya min aw ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. To ga complaint nan, 'yan Annabi Yusuf sun fara taruwa, sun fara meeting, sun fara gunaguni tsakaninsu akan cewa lallai sofa abin da ake musu bai yi ba, ya kamata a yi kaza kaza. Ɗaya sai ke cewa abin kun lura da abin da na lura? Suka ce a. Kun lura da cewa baba ya fi son Yusufa da Bunyamin a cikin mu? Sai suka ce eh lalle, ai wannan abu ne sananne, kowa ya sani. Sai suka ce anan nahnu usbatun fa, mu fa group ne, mu jama'a ne, su su biyu ne kadai a ɓangaren su, mu kuma mu takwas ne. In ma za a haɗa da 'ya'yan baiwar mamansu, kaga su zai zama group ɗinsu Annabi Yusuf su huɗu ne. 'Ya'yan baiwar mamansu biyu, sai 'ya'yar mamansu biyu, kaga su huɗu. Su kuma waɗancan 'ya'yan mamansu shida, 'ya'yan baiwar mamansu biyu, kaga su kuma su takwas. Kaga waɗannan sun ninka wannan kenan. Su da suka ce su usba ne, su fa group ne, su jama'a ne. Dan me za a fifita mutum biyu akan su, su kusan 10 ko su takwas? Dan me za a yi haka? Saboda haka suka ce wannan abin da suke yi suna ganin kaman baba ba abin da yake fa kaman ba daidai ba ne. Saboda haka baba san Annabi Yusuf ya riga ya ja hankalin shi, har ma yana nuna kaman bambanci a zahiri a mu'amalar su da shi. Wannan shine abin da suke complain. Sai suka ittifaki to kawai su je su samu baba, su san hikimar da za su yi, baba ba zai ji maganin su ba in suka gaya mai wannan complaint din.
In wani abu ya faru da Yusufa, to duk abin da ya biyo baya zai ce dama sun taɓa kawo mai complain akan kaza da kaza. Saboda kar su kawo complain, kawai su san da za su yi, kawai su batar da Yusuf a doron ƙasa. Idan suka batar da Yusuf a doron ƙasa, ko ya zama baya ganin shi kwata-kwata, to kila in ya ga baya ganin shi zai dawo kansu, tunanin shi zai dawo kansu. Wannan shine meeting da suka fara yi ainihin dangane da wannan tattaunawa nasu. Sai suke cewa, na'am.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Na'am, to gashi nan fara tattaunawa cewa za a yi da Yusufa. An dai ittifaki ba za a je wurin baba ba, ba za a gaya mashi ainihin ga abin da ake ciki dangane da complain akan Annabi Yusuf ba, to amma shi Yusuf ya za a yi da shi? Sai ɗaya ce, uqtulu Yusufa, ku kashe, mu kashe Yusufa kawai a huta. A ɓarohu ardan, ko a kore shi, a nisantar da shi daga ƙasar gaba ɗaya, daga garin, a kama shi, a ɓatar da shi, a tura can wata ƙasa, ba wai kasance kwata-kwata baya ganin shi. Ainihin au ya kullu lakum wajhu abikum, idan har kuka kori Yusuf a gari, ko aka ɓatar da shi, ko kuma aka kashe shi, to darajan da ba kuka rasa a wurin babanku ne bai ganin ku da daraja da kima, to fuskarsa ko hankalinsa zai dawo kanku. Daga nan tunda baya ganin Yusuf yanzu kuma zai dawo, zai lele da ku, zai ji da ku, zai kaza, zai kaza da sauransu. Wannan shine abin da suka tattauna yanzu su. Wa takununa min ba'dihi qaumun salihin. Bayan kun aikata wannan aiki, kun kashe Yusufa ko an kore shi a gari, an ɓadda shi gabaki ɗaya, baban ya dawo yanzu yana lele da ku, yana ji da ku, to daga nan sai ku tuba, sai ku koma mutanen kirki, sai ku ce to Allah mun tuba, mun kashe dan uwanmu Yusufa, amma kai mai gafara ne mai jin kai, yanzu muna neman gafara, muna jin kai, mun tuba, mun zama mutanen kirki. Wannan shine abin da suka tattauna. Na'am.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Qala qa'ilun minhum, sai wani mai faɗi daga cikin, shine Yahuda da muke magana ɗazu, sai ya ce a'a, la taqtulu Yusufa, kar ku kashe Yusufa, wala qaw fi ghayabati jubi, ku samu wata tsohuwar rijiya mai bakin duhu, kai ku jefa shi a ciki. In ya rayu to shikenan, ma bai rayu ba dai shikenan, amma dai ba da niyyar kashe shi ba. Wannan ya fi sauƙi sauƙi akan ainihin a kashe shi. Yaltaqadahu ba'd sa'ain ba'd sayyarati, kila matafiya fatake idan suka zo za su wuce su je kasuwa, su je su wuce daga Sham su je Misira, to za su tsince shi. In sun tsince shi, kaga daga nan mun batar da shi a duniya kenan. Daga nan su kuma duk abin da za su yi da shi su yi. In kuntum fa'ilin, in har abin da kuke faɗi za ku aikata, to ni ga shawara ta, maimakon kisa kar a yi kisa. Yanda aka ce a batar da shi a doron ƙasa, to a batar da shi ɗin ba batarwa na kisa ba, a nisantar da shi daga barin garin gaba ke ɗaya. To wannan shine abin da shi Yahuda ya ba da labari, shine kakan Annabi Musa, shi ya ba da labari a aikata wannan aiki kenan. To me ya biyo baya bayan ya faɗa haka?
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
To yanzu an yi tufaki cewa za a batar da Yusufa. To yanzu gashi nan sun ɗibo jiki su 10 gaba ɗaya, har da 'ya'yan bayan, har da 'ya'yan baiwar maman shi duka, har da su yanzu aka haɗa baki duk a cikin group ɗin. Sun zo ga sunan, sun zo gaban babansu. Sai aka ce to waye zai magana? Sai aka ce to shikenan, waye fi hankali, waye fi nazari, waye fi? Sai aka ce to Yahuda ya magana. Sai ce gyara murya. Sai ce baba, ka ga mu duka ko? Eh. To ko dai abin da muka zo wurinka, mun ga duk abin da ke faruwa, Yusuf dan lelanka ne, sha lelanka ne, kuma kana nisantar da shi a cikin mu. Sai muga cewa ai bai kamata ya nisa da mu, ya kamata ya san yan uwan shi, ya jibi da yan uwan shi, ka ba mu shi mu dinga zuwa kiwo. Mu ainihin yana ganin yan uwan shi yana jin daɗi, mu muna ganin shi muna jin daɗi. To abin da suka zo ma da baban kenan. To daga nan sai kalu, sai suka ce ya abana, ya babanmu, malaka la ta'amanna ala Yusufa, me yasa baka amintar da mu idan zamu je kiwo, baka ba mu Yusufa ne, sai ka ba mu, ka bar mu kai ɗaya, shi kuma ka bar shi tare da kai. Wa inna lahu lanasihun, mu wallahi masu mun shi nasiha ne, in yi ba daidai ba za mu ce kar kaza, kar kaza. Saboda haka ainihin mu ba masu cutarsa bane, mu ba za mu cutar da shi ba. Saboda haka kawai da yanzu daga abin da ya zo da mu, sai su faɗa, suka ce mushi mene?
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'abu wa inna lahu lahafizun. Baba, inda za a yi kawai gobe ka ba mu shi, za mu tafi kiwo. Mu can muna can muna kiwo, shi kuma ya ta wasa, yana dan wasa, yana dan motsa jiki, yana jin daɗin nan wani ma muna jin daɗin shi. Wa inna lahu lahafizun, wallahi za mu sa ido akan shi, za mu kiyaye shi.
Wannan shine abin da suka zo mu baban suka gaya mishi wannan maganganu. To bari ka ji abin da baban zai gaya musu. Na'am.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Kala, sai baban sai ya ce musu, anni la yahzanani an tasabu bihi. Yace wallahi raina ba zai daɗi ba, ku nisanta ni da shi, ku tafi da shi, a ce ba Yusuf kusa da ni, ba zan ji daɗi ba. Wa khafu an yakulhu dhi'bu, sana ina jin tsoron kar kura ya cinye shi. Wa antum anhu ghafilun, yayin da ku kuna can kuna ta kiwo, kuna ta wasa, ba ku sani ba, kiwa ta ka ainihin kura ta kawo masa sura ta cinye mun da. Wannan shine abin da nake tsoro. To an ce abin da yasa ya faɗi wannan magana shine shi ma yayi mafarki. Shi baban Annabi Yakubu kenan, baban Yusufa, yayi mafarkin cewa an kura, ya mafarkin yake mana manta, ya mafarkin cewa kura ta cinye Yusufa, kura ta zo ko a'a, eh haka ne, ya yi mafarkin kura ta kutso cikin 'ya'yan shi guda 12 ta ɗauke Yusufa. To dalilin da yasa ya kawo wannan maganin cewa kenan ina tsoron kar kura ta cinye shi. Sai malamai suke cewa wannan bakin da ya sara akan mafarkin da yi, daga nan yana da cikin abin da Allah ta'ala tabbatar. Sai ko ga ƙaryan cewa kura ta zo ta cinye shi ya biyo baya, kamar yadda wannan firasa ana cewa ta ku firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Su bayan Allah da waliyan Allah da salihan bayan Allah da annabawa suna da abin da ake kira firasa. Firasa shine wani haske ne wanda Allah ta'ala ke sa a cikin zuciyar mutum da kwakwalwarsa, in ya hango abu to sai ya yiwu. To hangen da ya yi cewa da hararowa cewa kuran nan ta cinye shi na mafarki da ya yi, duk da yake ba cinye shi za ta yi ba, to sai da kwatan kwatan hakan yi ya faru. Saboda haka dalilin da yasa ya gaya musu wannan magana kenan, cewa ina tsoron ba ku shi fa, kar ku zo ku ci mun kura ta cinye shi, yayin da ku kuna can kuna kiwo ku kun rafkana daga barin Yusufa. Sai suka ce mishi mene?
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Kalu, sai suka ce haba baba, haba mu din, lan akalahu zi'bu wa nahnu usbatun inna idhal la khasirun. Kaman mu muna group ƙarfafa majiya ƙarfi, a ce duk yanda muke nan zabga zagan matasa, a cikin su akwai wanda yake in yayi ihu da niyan fushi, to mace mai ciki sai ta zubda cikin ta. A cikin su akwai mai wannan mu'jiza. A cikin waɗannan masu wannan magana akwai sadauki wanda in ya naushi bishiya za ta fashi, za ta kare, zai karya ta bal da hannu da in ya fushi yadda ki bishiya za ta kare. Duk a cikin su akwai. So suna jin wannan sadaukantakan, dukkan sadaukai ne, kowa da abin da Allah ta'ala ya bashi. Shine sai suka faɗa mishi, yanzu kamar mu yanda muke waɗannan jama'a sadaukai zandama zandama, a ce kuma wai a ce wai kura me kura ta zo ta cinye Yusuf, in har haka ya kasance, to ko da mun kasance mutane masu kuskure. Ba mu ba za mu ce masa yan asara ba ko, amma su haka suka faɗa, da mun kasance asararru, to sai mun wuce da sun kasance masu kuskure, a ce haka ya kasance, ba za a ce yan asara ba, saboda bayan Allah ne. Na'am.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
To, yanzu an gama turka-turka tsakanin su da baba, yanzu dai baba dai tabbata kai bango, baba dai ya ba su Annabi Yusuf. Yana ba su Annabi Yusufa da suka je bayan gari wurin da suka fara wurin da suke kiwo. To abin da zai baka mamaki, suna zuwa ma ba makin aka fara ba, abin da ya fito da su a kowace abin da ya sa suka karɓo Yusuf shi aka fara. Falamma zahabu bihi, lokacin da suka ɗauke shi daga gida wurin baban suka fita da shi, wa ajamu wa an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, suka ittifaki cewa kawai za su jefa shi a tsohon rijiya ne mai duhu. Shikenan suka zo wa haina ilayhi. To yanzu kafin su jefa shi, an ce sai suka cire masa riga, sai suka cire masa riga, suka mishi dukan tsiya. Masu masa duka, idan wannan ya mangare shi, wannan ya tukure shi, wannan ya falla mai mari, sai je wajen wannan da gudu yana ce zai kai mai ɗauki, shi ma sai ya ture shi ya make shi, sai fashe da kuka. Ya je wajen wannan da gudu, tunanin shi ya zo na dan uwa zai cece shi, shi ma sai falle shi ya make shi, suka mai tumutumu. Masu mai tumutumu kuma suka bar shi ba riga, suka cire rigan, suka same shi, suka wurga shi a wannan tsohuwar rijiyar, yana ji yana gani. Wannan shine abin da ya faru. Falamma ajma'u, falamma azhabu bihi, lokacin da suka tafi da shi, ai falamma zahabu bihi, lokacin da suka tafi da shi, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, suka ittifaqin cewa za su jefa shi a cikin tsohuwar rijiya mai duhu.
To bayan sun jefa shi, sun mushi duka, sun cire masa riga, wa haina ilai, Allah ta'ala ce sai muka yi masa wahayi. Allah ta'ala ce la tunabbi annahum bi amrihim hadha hum la yashurun. Yusuf, ka yi haƙuri, wata rana zaka ba su labarin wannan abin da suka yi maka. Za su zo gaban ka su gurfana. Kai kana sarki, ka zama sarkin Masar, su kuma suna talakawa, garinsu ba abinci, yunwa da bala'i da talauci ya koro su, sun zo alaji wahidin. Kai kuma duk duniya a lokacin kai kadai ne kake da rumbun abinci, su kuma ga sun zo roƙon abinci wurinka, kana kan karagar mulki, ka sa a san musu abinci. Ƙarshe dai ƙarshe ƙarshe ka ba su labari kai ne Yusuf nan da suka jefa ka rijiya. Allah ta'ala ya ba da labari, kar ka da shiga rijiyan. Suraka daga nan Annabi Yusuf yanzu ya shiga rijiya, ko in ce an jefa shi a rijiya. An ce yana ɗan shekara 17 ne ko ƙasa da haka. Wasu sun ce bai kai shekara 17, ɗan shekara 17 ai gabjeje ne. Saboda ana kiyasin cewa shekaran shi bai wuce 7 ɗin ba. Wasu sun ce a ya wuce 7, amma dai bai kai 10 ba. Duk wanda abin ya faru, bayan sun jefa shi a rijiya, ya ta koke koken nan, daga nan sai Allah ta'ala ya masa wahayi. Malamai sun ce shine na ukun wanda Allah ya masa wahayi suna ƙanana, ba su balaga ba. Da shi ainihin Annabi Yusufa a wannan tsaka tsakin shekarun da ake faɗa, sai Annabi Yahaya, shi ɗan shekara 3 aka yi masa wahayi. Sannan sai Annabi Isa, shi kuma tun yana cikin maman shi aka yi masa wahayi, ko kuma tun yana jariri aka yi masa wahayi. Malamai sun ce waɗannan su kenan annabawa uku kwata-kwata da Allah ta'ala musu wahayi ba su wuce shekara, suna shekarun kuruciya. Amma bayan su duk wani annabi sai da ya kai shekara 40 sannan Allah ta'ala masa wahayi. Annabi Yusuf shine na ɗayan uku wanda aka masa wannan wahayi. To har shi ma Annabi Yusuf ba a sakar masa da ragama ba, ai sai dai shekara 40 din. Bayan shekara 40 ne aka sakar masa da ragaman tasarrufi da mujizozinsa da abubuwan da yake da shi da sauransu. Kuma har a hakan a ma'amalar in muna bibiya, muna bibiya, muna bibiya, zaka gane cewa daga cikin hikimomin Allah na cewa sai annabi ya kai shekara 40 ake bashi annabta, saboda hankalinsa ya cika, komai da komai nasa ya cika. Saboda yana ƙa'ida hankalin ɗa namiji bai cika sai ya ba mu shekara 40 baya. To daga nan ne bayan ya cika kuma zai ci gaba da hauhawa da sauransu. To a cikin kissoshin za mu ga wuraren da malamai suke cewa da a ce Annabi Yusufa ya wuce wannan shekarun ba zai ce kaza ba, da a ce ya wuce shekara kaza, ya kai shekara 40, ba zai ce kaza ba. Daga nan malamai sun cicciro wasu wurare wanda ainihin haka ta tabbata. Wannan yake ƙara nuna hikimar Allah madaukakin sarki wurin cewa annabi ya cika shekara ainihin 40 kafin Allah ta'ala ya bashi annabta. Amma waɗannan abubuwa duk ba kurakurai ba ne, kuma kawai dai ana nuna cikan kamala ne na hankali da fa'idar haka, musamman ga zaɓen annabawa bayan shekara 40. Na'am, Allah ta'ala ya kace ya ci gaba da cewa:
وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
To yanzu sun yi abin da suka yi, bayan duk da yake malamai sun ce ma'anan Alkurani yana da ijazi, ya yanke ma wasu abubuwan, amma zai koma kuma zai daura. Yanzu sun dawo gida, suka gaya ma baba cewa suna ta kuka yi, sai rufe ido suna kukan irin kukan gulman nan, kuka an yi, sun yi, sun yi kuka, ya zo kuka ba hawaye. Ka san dalili? Saboda zuciyarsa fara take ji sol, saboda an kori Yusufa. Saboda ka in kana cikin farin ciki za ka yi yadda za ka yi hawaye zo ba zai zo ba. Saka yi kuka, kuka hawaye ke zuwa, sai wannan dangwale ya wuce ya yi haka, wannan dangwale ya yi haka. Sai suka ce to in kuna son zaman lafiya, kar mu je da rana, kar mu je da yamma, dan in ba bai ga ido mai kiwo miyo to ya gane cewa ba gaskiya muke ba, a bari sai da daddare. Saboda sai bayan isha sai suka rungumo jikinsu suna kuka, kansu a sunkuye, ba su daga kai ba, ballantana ya ce kukan ƙarya kuke. Saboda qalu waja'u abahum usha'un yabkun, sai suka zo wurin baba da yamma da daddare bayan sallar isha suna kuka, wi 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 wi, suna ta kuka. Kalu, sai suka ce ya bana, ya baba, ka sa abin da ke faruwa? Ce a na zahabna nusabiq, mu mun tafi ainihin nasbaqu, nasbiqu, na tasabiqu, nastabiqu, mun tafi muna gasan kifiya, gasan wasan harbi na kifiya. Wannan ya harba kifiya da kwari da bakarsa, a ga wane ne ya fi ƙarfi, wane ne nashi za ta wuce na ɗan uwan shi. Wannan kuma ya ɗauki mashi ya jefa ya cilla, a ga ƙarfin harbin shi, wane ne nashi za ta fi kaza kaza. Wannan duk suka tsara, ba kuma haka ba ne.
Amma dai yana daga cikin abin da suke kullum, suna koyon harbi, suna koyon kifiya, suna koyon kwari da baka da sauransu. Na daga cikin wasannin da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ainihin ɗayan wasa huɗu, duk wasan da ba wannan guda huɗu ba to haramun ne, ji Maulana Muhammad Rasulullahi. To wasan koyon harbin kifiya da sauransu yana da cikin wanda Annabi ya halatta. Sai suka ce to sun je suna irin wannan wasan, suna koyon harbi, nasabiqu wa tarakna Yusuf inda mata'ina, muka bar Annabi Yusuf a wurin kayan mu ya jira mana kaya, fa akalahu zu'bu. Wallahi baba dai abin da ka faɗa dai faɗan nan ya faru, wallahi kuran nan da ya cinye shi. Ma to daga nan bayan sun faɗa ya shiru, baban ya sun kuyar da kai, sai ce to kura cinye shi, eh, sai tashi zauna, kura cinye shi, kura cinye shi, to ina rigan shi? Sai hankalin sai dawo jikinsu. Ashe da suka cire rigan nan suka ce to zai idan muka je ma da baba riga muka ce kura cinye Yusuf bai ga alamun jini ba, zai ce ƙarya muke. Sai suka samu akuya guda ɗaya cikin kayan kiwon, sai suka yanka ta, suka dama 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 da jinin akuya. Wasu kuma suka ce a sun samu wata kura ne ma suka damalmala mata jinin akuyan a bakinta. Wasu ma suka ce suka bata akuyan ta cinye, suka shaƙo kuran haɗe da rigan suka zo da ita, wai baba ma ya ga ma ga kuran da ma ta cinye mishi ɗa. Akwai kisoshi kala kala, tun da kisan na da faɗi, akwai abubuwa da yawa wanda suke shishigo. Alayi halin dai kowanne yanzu dai kawai sun dai zo da riga jike da jini, ko da akuyan ko ba akuyan, ko da kuran ko ba kuran a wancan yanki. Yanzu dai riga ta tabbata a nasar alqur'ani, riga ta tabbata an zo da ita wurin Annabi Yusuf, Annabi Yaquba. Annabi Yaquba ya daga riga, ya duba, ya duba, ya duba, ya ga alaman babu huji ko ɗaya, sai ce Allah sarki, wannan kura da tausayi take, ta cinye mun ɗaga baki ɗaya amma ta kasa ya ga mushi riga. To da suka faɗi wanda ya faɗi wannan magana, sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, sai ɗaya sai ƙarasa magana, sai ke cewa baba, eh wallahi tallahi ko da kwanin wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqina, wallahi baba bala ka taɓa imani da mu ba, ko da mun faɗi gaskiya ma bala ka yadda ba. Kaga ya tabbata me nake nan, ƙarya ne. Da ya faɗi wannan magana ne sai ɗaya ƙarasa wannan, sai ce ko da mun faɗi gaskiya wallahi mun san ba za ka yadda ba, ba za ka dai kawai dai sai dai a shiru a sha'ani shi kenan. To da dai ya tafi, ko ba haka ba ne? To daga nan me biyo ba bayan haka? Na'am.
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. والله المستعان على ما تصفون.
وجاء بقميص وجاء وجاء وجاءوا على قميص وجاءوا ko ala qamisi bidamin kazib, sai suka zo ma baban da wannan rigan da muka ambata da su, bidamin kazib, da jinin ƙarya, jinin akuya da suka cuɗanya kamar da muka ambata da sauransu. Ƙala, sai baban bayan ya shafa rigan ya gabe ya ce kai bari dai in ga mu gaskiya, bal sawwal lakum anfusukum amra, kawai ranku ta shirya muku wani lamari daban kawai, wannan ƙarya ne, kura ba ta cinye da ainihin ɗana ba, domin ga rigan ɗana ba a huda ba huji ko ɗaya, kuma ni ban ji warin jinin ɗana ba, saboda da a ce ɗana wannan jinin na ɗana ne da na ji warin jinin ɗana, saboda ni warin jinin akuya ne ce. Daga nan ya tabbatar ba a cinye ɗan ba, kawai dai ranku ya shirya muku wani abu wanda ku shirya ku zo ku gaya mu. Fasabarun jamil, sai ce amma zan yi haƙuri, kyakkyawan haƙuri, zan dogara ga Allah, fallahul musta'an, Allah shine zai taimake ni akan wannan hali da nake ciki, alama ta sifuna, akan wannan abin da kuke siffatawa cewa kura ta cinye shi, kan yi an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, na dogara ga Allah, na tsaya mu Allah madaukakin sarki. To a ce ɗa ya rasu, an nemi da an rasa, idan da ba annabi ba ne, in fa kai ne fa sai inda jinin kai sai inda ƙarfi ya kare ku, ai zaka tsaure sa daki ne kawai ka ce hello dan sanda DPO, hello zo mun da mota guda, ko ba haka zaka ce ba? Zaka ce a tarkata su ne ko a je wurin yan bula ko yan banga da su, su ci duka, su ci duka, suna fito da su. To wannan yana nuna maka annabawa su suna fawwala ma Allah komai. Wato annabawa suna da wani ainihin jiraya mai ƙarfi na fahimta da alaka da Allah. Ka kalli yadda abin ya gigita tunani, gigita hankali. Ɗa ba a ce kura ta cinye ɗa, kaga plan ɗin automatically kawai halaka shi ake so a yi, amma ka kalli matakin da ɗauka sai ce na dogara ga Allah. Wannan shi ke bambanta maka annabi da ba annabi ba. Wato ƙarfin sikarsa da Allah, yana da yaƙini Allah yana da wani abu akan wannan abun. To mu kuma rashin fahimtar mu da Allah da nisan Kusan mu da Allah yasa idan haka ya kasance hankalin mu zai ɓace, saboda muna da nesa da Allah, saboda zunubai da kaza kaza da sauransu, sai mu ce bari mu ɗauki matakin ƙarfin tsiya da kanmu, da ƙarfin iko, da ƙarfin kuɗi, da ƙarfin fawa, mu ga ya za yi. To daga nan ne sai da ke da ke sai kaza kaza, amma shi sai ce ya kai kotun Allah, bare ga abin da Allah zai, saboda yana da yaƙini wannan abun ba zai zama a banza ba, akwai wani plan na Allah. To ka ji abin nan bambancin mu da sauran annabawa kenan, da sauran bayan Allah salihai, dangane da fahimtar Allah madaukakin sarki. To kuma abin da baban yayin shine maslaha, domin alal misali da ce ya kama su ya kashe su ko ya dake su ko ya sa daddaure su, da ƙarshe dai za a yi bi babu ne, shi dai ɗaya tafi, su kuma waɗannan to ya kenan, sai a ririta a san da za a yi me lamarin zai kasance da ƙarshe, Allah ta'ala shi ya sani. To akwai abin kawai da baban yake na Yaquba, Allah ta'ala ƙara masa da albarka manzo Allah. Na'am.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام.
Na'am.
وأسروه بضاعة. والله عليم بما يعملون.
Na'am, faja'at sayyaratun, sai matafiyan nan da dama sun yi wannan firasar suma, sun ce kawai mu jefa shi a tsohuwar rijiyar nan wanda matafiya fatake suke zuwa su ɗebi ruwa, ai fatake za a zo za su tsince shi, dan suka tsince shi tafi da shi can zai sayar da shi a matsayin bawa, mu mun huta, mu dai ba shi. Sun faɗi haka dama tun ɗazu mun karanta ko. To sai hakan kaga su ma firasar su kenan. Wannan ke nuna maka har haka dai duk da abin da suke aikatawa, su har haka dai ba mutanen kawai ba ne zalla, suna da alamar cewa su ma na Allah ne, saboda ga firasar su Allah ta tabbatar da ita. Saboda abin da suka ambata sai ya faru. Waja sayyaratun fa arsalu wariduhum, sai ainihin matafiya suka zo, fatake suka zo za su wuce, sai suka aiki mai ɗibo musu ruwa. Dama a cikin zugan matafiya akan ce kai ne mai ɗibo ice, kai ne mai kaza kaza, kai ne mai kula da tukunya, kai ne mai girki, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, kai ne mai ɗibo ruwa, kai ne mai wanke wanke. Kowa za a rarraba mashi aikin shi a zugan fatake. Za a tafiya daga nan zuwa Lagos, ko za su bi zuwa Sokoto, haka haka. To haka ake raba group. Kuma akwai yaɗa zango, wuri kaza za mu tsaya mai kaza, wuri kaza zango ne, wuri kaza zango ne, haka haka. To da suka zo zangon ɗibo ruwa, sai ka ce to kai mai ɗibo ruwa, je ka ɗibo mana ruwa. To yanzu ya je ɗibo ruwa, fa adla dalwuhu, sai sa gugansa a cikin ainihin wannan rijiya wanda zai ɗibo ruwa ya kawo ma 'yan wasu sha. Bayan ya sa guga ya ɗiko, sai ya ji nauyi, ya ja, ya ji nauyin fa ya fi ƙarfin ruwa. Ya ƙara ja, sai ya ji alaman kaman ana magana. To sai dai ta ƙarƙare, ya daddage, ya tara ƙarfin shi, ya bake baki a ƙofar rijiya, ya dinga ja guga yana nishi. Can ya jawo wajen ƙarshe kawai sai ga yaro fari kyakkyawan sun dalili. To daga nan da ya ga wannan, ƙala ya bushara ya haza gulam, sai ce kai, ya abin albishiri na, abin mamaki, wannan wani irin yaro ne, ai ba ruwa na ɗebo, ai yaro na ɗauko a rijiya. To daga nan bayan yana faɗan wannan ya bushara ya haza gulam, ya abin farin ciki na, ya albishiri na, ya abin da na daina na nema ban samu ba, yau ga yaro na tsinta. Su kuma ƴan uwan shi suna can gefe, ba su bi gida ba, sai suka ji. Shine jonin labarin ɗazu da na ce ayan za ta jona labarin. Ai a ɗazu aya ta ga mana har sun je gida sun ga mu baba kaza kaza, ko ba haka ba ne? To yanzu ayan ta jona labarin, ba su tafi gidan ba, ai sai da suka ga abin da ya faru amma ta bari sannan suka koma gida. To ayan sai ta jimla itiradiyya ta ce sun je gida, to yanzu ta ƙara jona labarin. To dama ba su tafi ba, ya suka jefa shi, shikenan. Malamai sun ce Annabi Yusuf alaihi salatu wassalamu bayan an jefa cikin wannan rijiya ya kira sunan baban shi, ya abati, ya abati, ya Yaqub, ya Yaqub. An ce Annabi Yaqub yana jin kiran a zuciyarsa lokacin yani da yake cin wannan rijiya. Ya kira Yaqub, ya kira Yaqub, Annabi Yaqub ya zo ba. Annabi Yaqub yana jin alaman ana kiran shi. Ya kira duk wani maman shi, ya kira kowa da kowa na dangi, ya shiru. Da ƙarshe sai ce to, sai malamai suka fitar da ilimi na ma'arifa a wannan faɗa wannan shi. Da ya gama kiran kowa ba wanda ya kawo ɗauki, sai kuma sai kira Allah. To daga nan sai kira Allah da wasu sunaye masu tsarki. An ce ya kira Allah da wasu sunaye ne masu daraja, kamar yadda wasu suke ambata. Akwai sunayen nake jin na manta su ko ina ne taɓa ganin sunayen, ya tawassuli da wannan sunayen, Allah subhanahu wataala sai an saki kirarsa. An ce yanda ya kira Allah ta'ala ya ce ya qaribun gairin bairu ba'idun wa ya mujibun, kwatan kwata haka sunaye uku ne: ya qaribun gairu mujibun, ya sami'un, ay menene, ya sami'un, ya sami'un gairu, ya qaribun gairu ba'idun, Wa ya sami'un gairi menene haka haka. Sai ce akhrijni min hadha dhiq alladhi kuntu fi. Ya Allah, me makusanci ba manisanci ba, ya mai ji ba maras ji ba, ya mai ɗauke ainihin damuwar bawansa, ka fitar da ni a wannan kuncin da nake ciki. To ya faɗi wannan addu'a, an ce a cikin daren ko a wunin da aka yi wannan bai kwana ba, Allah ta'ala ya turo wannan mai ɗiba ruwa, ya zo ya sa guga ya ɗibo da shi gab da faɗawa rana, ko in ce gab da bayan sallar magariba, ko bayan faɗawa rana, daidai bayan sallar magariban kenan, ya ciro shi albarkacin wannan addu'an da ya yi, ya fawwala wa Allah madaukakin sarki. A nan sai malamai suke cewa duk ginin da ka shiga, idan kana neman zaman lafiyan farko, ka tunkari Allah. Amma ba laifi ba ne idan hankalinka ya gigita, ka kama kame kame, alhaji wane ka zo, ina daure, kaza kaza, aya la hello hello, wa da su duk. In kaga kowa ka kama kowa kaman shi ya zille, to sai ka koma wurin Allah zalla, ko haka wani duk kama kaman ka gama. To amma in kana da standard din hankali, to Allah zaka fara kai ma kuka, shine matakin farko. To abin da Annabi Yusuf ke yi kenan. To wannan na daga cikin abin da na faɗa da zuciya, malamai sun ce yana cikin hikimar mutum ya shiga shekara 40 kafin Allah ta'ala ba shi annabta. Da annabi ne misali da kai shekara 40, ba zai fara kiran kowa ba, ba zai fara kiran baban shi ba, ba zai fara kiran yan uwan shi ba, Allah zai fara kira. To sai da ya fara kiran baban yan uwan duka, ya je duk ba kowa, sannan sai ya dawo wurin Allah. Sai Allah ta'ala ce, to tunda ka dawo dai na bari nuna maka ni ina nan. To wannan na daga cikin nukudodin cikan hankali a mu'amalar annabawa da Allah. Akwai wani ma a gaba, idan muka je wurin shi ma za mu fitar insha Allah. To bayan Allah ta'ala ya kira Allah subhanahu wataala, Allah ta'ala sai ya kawo shi ɗauki da wannan mutumin, ya zo fito da shi daga cikin rijiya. To daga nan sai suka zo su ƴan uwan kenan, suka zo suka ce a'a, ai ba za a yi haka ba, ai dan uwanmu ne kaza kaza. Bayan ya ce ya bushraya ainihin haza gulam, lalle ga yaro na tsinta. Wa asarruhu bi bida'atin, sai suka ce da suka ji sai suka zo sai suka ca. Bayan sun ci a wurin shi, sai suka ce wannan yaron mu ne, bawan mu ne bata, ba mu san inda ya tafi ba. Ai da ashe dama kai ka shiga rijiya ne. Sai wani ya kada dadiman shi kamar zai gaura mishi mari, sai buya a bayan wannan mutumin da ya ciro shi a rijiya. Sai mutumin ya kalle shi, ya ga bai ga alamar bauta ba ko misƙal zarratin a jikin shi. Sai zuciyarsa bata amince bawa ba ne. So da al'adan bawa yana shan wuya. Ya ga ba wani alamar wuya ta je, kyakkyawan yaro fari, alaman kamala da komai. Sai tambayi yaron, sai kalli Annabi Yusuf, da gaske kai bawa ne? Sai kalle su, suka mai wuri-wuri da ido, suna nufin in ya ce shi ba bawa ba ne, to za su kashe shi, za su ce ɗansu ne, ƙaninsu ne, ɗan uwansu ne, don haka ya ba su kayansu ya tafi, to kuma za su kashe shi. Sai ya ji tsoron cewa in ya ce shi ba bawa ba ne, aka kori waɗannan, za su kashe shi. Ya faɗa sau uku, na ɗaya bai amsa ba, na biyu amsa, na uku sai ya ce to bari ka ce kawai ni bawan Allah ne mana, tunda Allah ne ciro ni a rijiyar. Sai ya ce na'am ana Abdullah. Sai ce a zuciya, sai ce eh ni bawa ne. A zuciya sai yana nufin, a baki ya ce eh ni bawa ne, amma a zuciya yana nufin ni bawan Allah ne. Shikenan. Sai suka ce masa to shikenan, tunda yanzu ya tabbata bawan mu ne, tunda da ya fara mana guje-guje, saboda za mu sai da shi kawai mu huta. Nawa ka siya? To nan sai fassaran ainihin abin da Annabi Yusuf ya gani na mafarki na kallon madubi sai ya taso cewa da shi bawa ne, in za a siya shi za a siya shi da kuɗi, tashi hankali. Sai ya ce nawa ka siya? Kai da Allah ba mu sile 20 kawai. Shi kenan, shi kuma da wani jiki ya ciro kuɗi sile 20 da kawai mika musu sile 20. Shi da yake tunanin za a sai shi da dinari kamar ko da ainihin cikin tirela 20, sai Allah ta'ala sai ce a sai shi sile 20, saboda a karya wancan ujubin da yake cewa da shi bawa ne da an sai shi da kuɗi da yawa. Shi kuma fassaran wannan kallon madubin sai fito a wannan waje. To wannan yanzu sun saye shi, suka ce abin ajiyar mu ne ya gudu, kadaran mu ne, ma'ana bawan su ne ta gudu. To shikenan, wallahu alimu bima ta'malun, Allah ta'ala ya san abin da duk kuke aikatawa gabaki ɗaya. Wannan ainihin shine abin da ya faru. Yanzu an taƙaice, a taƙaice sun kama, ya fito rijiya, an saye shi, yanzu mai ɗiba ruwa ya kaɗa shi ya tafi da shi. To ƙara mana aya da ko sai mun san inda za mu tsaya.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Na'am, wa sharauhu, sai suka saye shi bi samanin bakhsin, da kuɗi 'yan taƙaitattu, wulaƙantattun kuɗi tauyayyu, wasu 'yan silalla, an ce dirhami 20 kamar da malamai suka ambata. Ainihin bakhsi darahiman, dirhamomi ne ma'aduda, ƙidayayyu guda 20 kacal. Sisi 20 nawa ne a wannan lokaci? Mutum a siya sisi 20. To za ka gane cewa ya fi sisi 20. Allah ya mishi wannan a matsayin ladabi ne kawai. Idan aka je Misira, idan aka fara gasan launching ɗin siyan Yusufa, za ka je inda za a siye shi, za ka sha mamaki da kuɗi. Bayan misali an shiga da shi cikin gari kenan, Za a zo ana ta hargowa, ana ta hayaniya, kallon shi ma kawai ake zo ake. Wannan wani irin mutum ne, wani irin yaro ne, wani irin kyau ne wannan. To haka za a fara, wannan ya ce zai siya, wannan ya ce zai siya, rububin siya, abin sai ya zama kuma wani tashin hankali. Daga ƙarshe dai aka sa kuɗin da aka rasa mai siya duk garin sai sarkin gari. To dalilin zuwan shi gidan sarkin gari kenan. To daga nan kuma sai kissar Zulaiha sai gwamu da Annabi Yusufa. Daga nan za mu ɗaura shi kuma sai zuwa gobe za mu ɗaura insha Allah. Ainihin bahsu darahimin ma'duda, aka sai shi da takaitattun silalla kidayayyu, ainihin wa kanu fihi min az-zahidin. Su ƴan uwansa suka kasance suka ce su sun nisantar da kanshi, ma'ana ba za su karɓi wani kuɗi mai yawa ba. Su kawai kuɗi ɗan ƙanƙani ya ma fitinin su, ya dame su, ya fara musu guje-guje, a ba su ɗan kuɗi kaɗan kaɗan kawai za su sallame shi. Sun ƙosa ya bar wajen saboda kar ta tashi musu a ce shi ba bawa bane, shi ɗan gidan baban shi ne, a koma da shi gida baba ya gan shi. To daga nan kuma ainihin ɓad da shi ta tashi kenan. To wannan shine ainihin abin da ya faru. Yanzu a taƙaice mun ji kissar inda ya zire an sai da shi, an ɗauke shi, yanzu an tafi da shi garin Misira. To daga nan kuma sai mu ji abin da zai fara faruwa bayan sun shiga Misira, me ya faru da matarsa, me ya faru da shi wannan wanda ya siye shi, nawa ya sai da shi, waye siye shi, shi wancan wanda ya siya na biyu nawa ya sai da shi, waye siye shi, sannan me ya kawo labarin sarkin gari Azizu Misira kenan, sannan me ya kawo labarin Zulaiha, sannan me yake faruwa a gidan mulki bayan ya shiga gidan mulki a matsayin bawa ko ɗan aiken gida ko yaron gida. To daga nan zamu ji insha Allah har illa masha Allah. Allah ka samu gama lafiya, ka samu cika da imani, alfarman Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani aya Annabi Muhammad yana cewa ba wanda ke cikin bakin ciki da damuwa in ya karanta Suratu Yusuf, Allah ta'ala sai ya yayi masa, saboda suran ta tattara abubuwa na kissoshi da ta'ajibatu iri-iri, abun ban mamaki iri-iri, ta koya tawakkali, ta nuna tsayuwa, ta kuma nuna yadda ake zunzurutun soyayya. Akwai labarin soyayya da yawa a ciki. To duk insha Allah zuwa gobe za mu daura daga inda muka tsaya. Allah ka samu gama lafiya, samu cika da imani, Allah karɓi ibadun mu da ayyukan mu, alfarman Maulana Muhammad Rasulullah. Akwai masu tambaya? Akwai masu tambaya? Tambaya, an akwai mai tambaya, yi tambaya.